Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Za mu labarta muku cewa an yi wa shugaba Buhari da mataimakinsa allurar rigakafin corona. Sannan za mu rawaito muku Ganduje yana kira ga 'yan siyasa da su daina tsokacin da zai zama ƙalubale ga tsaron ƙasa. A wani labari mara daɗi kuwa, za mu rawaito muku cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 11 a jihar Kaduna. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, za mu rawaito muku cewa zanga-zanga na ci gaba da fantsama zuwa wasu jihohin Senegal. Sai kuma a fagen wasanni, inda za mu labarto muku Zidane yana cewa za su koma matsayinsu na baya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi allurar cutar corona a ranar Asabar. Likitan shugaban, wato Dr. Shu'aibu Rafin Daɗi, shine ya yi wa shugaban allurar da misalin ƙarfe 11:53 a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Shi ma mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo an yi masa allurar. Haka zalika an baiwa shugaban da kuma mataimakin nasa katin shaidar karɓar allurar rigakafin. A jawabinsa bayan karɓar allurar, shugaba Buhari ya yi kira ga 'yan Najeriya su fito domin a yi musu allurar rigakafin cutar koronan. Shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona a Najeriya, wato PTF a turanci a taƙaice, Boss Mustapha ya ce nan gaba katin shaidar yi wa mutum rigakafin cutar zai zama wajibi ga matafiya ƙasashen waje. A ranar Juma'a ne dai Najeriya ta ƙaddamar da allurar rigakafin corona, inda aka fara yi wa likitoci kafin shugabanni da kuma sauran 'yan ƙasa. Allurar rigakafin ta corona nau'in Oxford AstraZeneca ne dai Najeriya ta karɓa a ranar Talatan makon da ya gabata. To a wani ɓangaren kuma, Abdullahi Ganduje, gwamnan jihar Kano, ya yi kira ga 'yan siyasa da su guji yin tsokaci da zai taka ko kuma zai ɓata ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen kawo tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Ganduje ya bayyana goyon bayansa akan haramta wa jiragen sama bi ta jihar Zamfara, inda ya kwatanta hakan a matsayin tsari mai kyau. Gwamnan ya yi wannan magana ne ta bakin Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, a wata takarda da ya fitar a ranar Asabar. Ya buƙaci 'yan siyasa da su dakata tare da ganin yadda wannan tsari yake kafin su fara tsokaci da zai zamo ƙalubale ga ƙoƙarin gwamnati na tsare ƙasar nan baki ɗaya. Gwamnan ya ƙara da cewa hana jiragen sama bi ta jihar zai daƙile kai wa 'yan ta'adda kayan buƙata da kuma kwashe albarkatun ƙasar nan da na zinare da ake yi a jihar. Ya ce lamarin tsaro ya kamata a dube shi kafin siyasa, domin a cewar shi babu wata siyasa a hana jiragen sama bi ta jihar Zamfara, domin an yi hakan ne saboda tsaro da kuma bayyana ko kuma bayanan sirri da aka samu na ta'addanci da ke faruwa a wurin. Ganduje ya ce ƙasar nan tana buƙatar haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki wurin shawo kan matsalolin garkuwa da mutane da ta'addanci. Ya kuma ƙara da kiran haɗaka tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya domin gujewa duk abin da zai ƙara tsananta rashin tsaro a ƙasar nan. An buƙaci manyan attajirai, 'yan siyasa da masu hannu da shuni da su sake zage dantse wajen bayar da tasu gudunmawar domin inganta samar da lafiya ga al'umma, musamman marasa ƙarfi. Wannan buƙata tana daga ɓangaren jawabi da Dr. Nazifi Uzairu Yunus, jagoran likitoci da suka gudanar da wani aikin gwajin lafiya tare da bayar da magunguna kyauta da gidauniyar nan ta For All Initiative ta ɗauki nauyi a unguwar Garba Ɗaho da ke birnin Jos a nan jihar Plateau. Yayin zantawar shi da tashar Unity Radio da TV, Dr. Nazifi ya jinjina wa shugaban gidauniyar ta For All Initiatives ƙarƙashin zakakurin matashin nan Ahmad Tijjani na Kande saboda ɗaukar nauyin wannan shiri.
Ina son yi kira ga manya-manyan attajiranmu da 'yan kasuwanninmu Da manya-manya wanda suke cikin gwamnati da su shigo su tallafa ma wannan ƙungiya domin su ga ta ƙara covering wurare da yawa, domin gaskiya bisa billahi Jos ba ƙaramin waje ba ne.
Wasu da suka ci moriyar shirin na duba lafiya da magani kyauta da aka ba su da gidauniyar ta For All Initiative ta gudanar sun yi fatan alheri dangane da abin da suka amfana da shi. Ga kuma jawabin da suka yi wa tashar Unity Radio da TV.
Na farko kenan, kuma ina kiran masu ali attajirai a cikinmu su ma su koyo da irin wannan alin, abu mai kyau ne.
Rubuta ga yanayin initiative ne, ga yanayin initiative ne for all, kowa na so zai zo, ba sai wasu Garba da hawa ma, kuma daga wani anguwa ka zo za a iya taimaka maka.
Gwada an gani, an ce wancan maganin da nake sha in bari in ci gaba da wannan, haka aka ce mana, kuma gode.
A ranar Asabar 6 ga watan Maris na wannan shekara ta 2021 ne dai gidauniyar ta For All Initiative ta gudanar da taron gwajin lafiya da bayar da magunguna kyauta ga al'ummar Garba Ɗaho, inda ɗimbin jama'a suka ci gajiyar wannan shiri. Shugaban wannan gidauniya Ahmad Tijjani na Kande ya ce wannan ba shi ba ne karon farko da suke gudanar da irin wannan shiri, ko a baya ma a shekarar da ta gabata an yi hakan domin rage wa musamman marasa ƙarfi wahalhalu na neman magani a sanadiyar cututtuka da suke fama da su. Ga kuma abin da ya shaida wa Unity TV.
Dama ai abu ne wanda aka saba yi. Idan kana bi za ka san cewa a wannan shine na biyu, karo na biyu da aka yi. Last year mun yi a February na duba lafiyar mutane kyauta. Abin da ya sa ka ga ana yin wayannan abubuwan saboda muna cikin mutane kuma mun san yawanci irin matsalolin da mutane suke fuskanta idan aka zo maganan lafiyar mutane. So abu ne da muka kawo, insha Allah za mu dinga yi duk shekara. So mun fara a last year 2020, so kuma mun yi na biyu a 2021. At least za mu dinga ba mutane dama at least duk shekara suna duba lafiyar jikinsu ko kuma su san ko suna da wani matsala, kaga za mu sa mutum a kan hanya. A record ɗinmu da mun yi target ɗin wajen mutane kusan 500, 500 in precisely. Amma a jiya mun samu mutane kusan 370 da wani abu.
Har ila yau tashar Unity Radio da TV ta tattaro cewa kimanin ƙwararrun likitoci sama da 10 ne suka gudanar da aikin, a inda dubban mutane suka amfana da wannan shiri na For All Initiatives, inda aka gwada su tare da ba su magunguna kyauta. Tsohuwar matar tsohon ministan sufurin jiragen sama kuma jigon jam'iyyar PDP Femi Fani Kayode, Precious Chikwendu, ta maka tsohon mijinta a gaban kotu da buƙatar karɓar 'ya'yan da suka haifa tare. Precious ta maka Fani Kayode a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda take buƙatar karɓar 'ya'yanta huɗu da suka haifa yayin da suke tare, amma a bar mahaifinsu ya dinga zuwa yana ganin su. Matar mai son Fani Kayode da duk wasu muƙarrabansa su kiyayi ƙwace mata 'ya'yanta da ƙarfi, wato da ƙarfi da yaji. Ta buƙaci kotun da ta sa tsohon ministan ya dinga biyan ta naira miliyan 3.400 a duk wata domin kula da 'ya'yan, tare da wasu kuɗi na daban domin karatunsu da sauran buƙatunsu. To a wannan ɓangaren kuwa na tsaro, wasu 'yan bindiga sun farwa unguwar ma'aikatan hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya, wato FAN a turance kuma a taƙaice, da ke jihar Kaduna, inda suka sace mutane 11. Mai magana da yawun hukumar ta FAN, Henrietta Yakubu, ta ce 'yan bindigan sun shiga unguwar ce da safiyar Asabar. Kana ta shaidawa manema labarai cewa sun ɗauki ma'aikatansu kusan tara da kuma iyalansu a unguwar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan sun shiga unguwar ne bayan sun karya shingen waya da ya raba filin jirgin sama da kuma gidajen ma'aikatan, sai dai ba a samu rahoton rasa rai ba. Mazauna unguwar sun bayyana cewa ƙarar harbe-harben da maharan suka yi ya sa wasu sojoji da ke kusa da wajen suka mayar musu da martani, sai dai daga baya sun gudu da mutanen da suka sata waɗanda jimillarsu ya kai 11. Lokacin da aka tuntuɓe shi, Muhammad Jalige, kakakin 'yan sanda na jihar, Ya ce zai yi bayani da zarar ya samu cikakken bayani game da harin. To a labarin ƙetare kuwa, rahotanni daga ƙasar Senegal da ke yankin yammacin Afirka na cewa tarzoma da zanga-zangar 'yan adawa na ci gaba da fantsama zuwa wasu ƙarin jihohin ƙasar a yayin da 'yan zanga-zangar suke ci gaba da dafifi. Bayanai na cewa ana ci gaba da bankawa gine-ginen gwamnati wuta a jihohin ƙasar, ciki har da babban birnin ƙasar Dakar, inda lamarin ya fi ƙamari. A yanzu dai lamarin ya isa wasu manyan birane, wato na ƙasar guda uku da suka haɗa da Sedhiou, Kolda da kuma Diobe, dukkansu a yankin kudancin ƙasar. Ganin yadda lamarin ya yi ƙamari tare da ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO a taƙaice, ta yi kira kamar sauran ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da a mayar da takuba cikin kube. Zuwa yanzu dai mahukunta sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutane huɗu, sannan wasu da dama kuma sun jikkata sakamakon zanga-zangar da aka soma a ranar Laraba. Kama ɗan adawar ƙasar Usmani Sonko na jam'iyyar MDD, wato Movement for the Defense of Democracy a Turance, da hukumomin ƙasar ta Senegal suka yi shine ummul aba'isin wannan babban hargitsi. A watan jiya ne dai aka soma zargin ɗan adawar da yi wa wata ma'aikaciyar otel fyaɗe yayin da take yi masa tausa, zargin da tuni ya fito ya musanta. To a fannin tamola kuwa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Zinedine Zidane ya bayyana cewa za su koma matsayinsu na da da ƙungiyar ke kai na kasancewa jagora a gasar La Liga da kuma gasar zakarun Turai. Zidane ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da ƙungiyarsa za ta fafata wasan cin kofin La Liga da ƙungiyar Atletico Madrid, wadda take mataki na ɗaya a kan teburin gasar na bana, wadda Barcelona take mataki na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ƙara fuskantar ƙalubale a kakar bana bayan da 'yan wasanta da dama ke yin jinya kawo yanzu, wadda hakan yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka addabi kocin ƙungiyar. Real Madrid dai, wadda take riƙe da gasar La Liga, ba ta ƙare kofinta na Spanish Super Cup ba a shekarar nan, an kuma yi waje da ita a gasar cin kofin Copa del Rey bayan ƙaramar ƙungiya Alcoyano ta yi waje da ita. Yanzu dai ta mayar da hankali ne kan lashe gasar La Liga, wadda take ta uku a kan teburin wasannin na bana, da kuma cin gasar kofin zakarun Turai na Champions League da za ta kara da ƙungiyar Atalanta a cikin watan nan na Fabrairu. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da labaran sun zo gare ku a daidai wannan lokaci, ni Suleiman Hassan da na fassara na kuma karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.